Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Wa sallallahu ala nabiyil karim wa ala ali azwajihi wa zurriyyati wa sallama taslima. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin salatan tunjina biha min jami'il ahwali wal afati, wa taqbalana biha jami'il hajati, wa tutahhirna biha min jami'is sayyi'ati, wa tarfa'ana biha indaka a'la darajati, wa tablugna biha aqsal ghayati min jami'il khairati fil hayati wa ba'da mamati. ‘Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. A yau muna ɗauke da fassarar mafarki da ganin sunan Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin mafarki. A wannan channel mai albarka, kamar yadda muka saba kawo fassarori da kuma shawarwari da wasu sirrika masu amfani ga 'yan uwa da abokan arzuka maza da mata a wannan channel mai albarka. Don haka idan yau ka ziyarci wannan channel, sai ka yi subscribe wannan channel domin samun ilmomi dangane da wasu mafarkai da kuma wasu sirruka masu amfani wadda muke kawo su a wannan channel domin mu warware wa 'yan uwa da abokan arzika matsalolinsu da abubuwan da yake shige musu duhu a duniyar mafarkai. Don haka 'yan uwa, mafarki da ganin sunan Annabi sallallahu alaihi wasallam alkhairi ne ga mai mafarki. Duk da cewa malaman mafarkai sun kasa lokutan mafarkai da dama, idan mutum ya dace da lokutan da mafarki ke zama gaskiya, idan ya samu wannan mafarki, to za a masa fassara kamar yadda za mu yi bayaninsa a cikin wannan bidiyo, sai ku bi mu sannu a hankali. Idan mutum ya ga sunan Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin mafarkinsa, hakan na nuna mai mafarki zai samu girma da ɗaukaka duniyarsa da lahiransa. Zai samu yabo na alkhairi, sa'annan Allah zai ƙarfafa masa addininsa da kuma samun daraja a cikin al'umma. Lallai mu sani, wannan mafarki na iya nuni da samun albarka ga mai mafarki da kuma cikan burinsa da samun cikakkiyar ni'ima daga Allah Maɗaukakin Sarki. Haka kuma mafarkin na nufin cewa za ka kasance mai biyayya da koyarwa Annabi sallallahu alaihi wasallam. A wasu littattafai na malaman mafarkai kamar su Ibn Sirin ma ya nuna cewa idan mutum ya ga sunan Annabi sallallahu alaihi wasallam yana haskakawa a sama, yana nuni da samun shiriya da tsira daga fitina ko kuma wasu damuwoyi na rayuwa. Sa'annan ya ƙara da cewa idan mai mafarki ya ga an rubuta sunan Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin sama ko a sarari, yana nuni da cewa za a yaɗa gaskiya da sunna a garin da yake ko a wajen da yake. A taƙaice, wannan mafarki yana ɗauke da bishara mai girma. Allahu a'lam.